An kashe mutane 10,000 cikin shekaru biyun farko na mulkin Tinubu. A yau Laraba ne ƙarin 'yan Najeriya 65 za su dawo gida daga Afirka ta Kudu. Shugaba Doumbouya ya kori sojojin Gini 170 saboda tserewa daga bakin aiki. Shugabannin ƙasashen Iran da Rasha za su gana mako mai zuwa. Yau dai muna Laraba 13 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta 1448, bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 26 ga watan Agustan 2026, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Kuna kallon wannan labaran ne daga nan sashen Hausa na IMS Online TV da ke kawo muku cikakkun labaran duniya har ma da rahotanni. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin labaran tare da ni Aisha Haruna Galadima. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce cikin shekaru biyun farko na gwamnatin Bola Tinubu, 'yan ta'adda sun kashe fararen hula aƙalla 10,217 a jihohin Benue da Neja da Katsina da Kebbi da Filato da Sokoto da kuma Zamfara. Ƙungiyar ta ce jihar Benue ce ta fi yawan mutane da masu tada ƙayar bayan suka kashe, sai Filato da ke biye mata da baya, inda aka kashe jimillar mutane 2,630. Sanarwar da Amnesty ta fitar ta ce shekaru 2 da 3 tun bayan da Tinubu ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban Najeriya, kuma ya yi alƙawarin ƙarfafa tsaron ƙasa, amma matsalolin tsaron ma ƙara taɓarɓarewa suke, domin a cewar ƙungiyar mahukunta sun gaza wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. A cewar Amnesty International, a shekaru biyu na farkon mulkin Tinubu, an samu ɓullar sabbin ƙungiyoyin ta'addanci da ke zafafa kai hare-hare, ciki har da Lakurawa da ke jihohin Kebbi da Sokoto da Mamada da ke Kwara, yayin da wasu ɗaruruwan ƙauyuka ke fama da 'yan bindiga a jihohi irin su Benue da Borno da Katsina da Filato da Zamfara. Ƙungiyar ta ce tsantsar hare-haren na haifar da matsalar jin ƙai, inda da dama cikin waɗanda suka rasa muhallansu a Filato da Katsina suke shaidawa Amnesty cewa bara suke yi domin tsira a rayuwar yau da kullum, yayin da a can yankin Ɗan Gulbi na Zamfara, manoma suka shaida cewar sai dai su ga amfanin gonarsu na lalacewa saboda yadda 'yan ta'adda suka hana su zirga-zirga. Gwamnatin Najeriya ta ce wasu ƙarin 'yan ƙasar 65 ne za su koma gida daga Afirka ta Kudu a yau Laraba, inda ake sa ran za su tashi daga filin jirgin O Tambo da ke Johannesburg zuwa Lagos. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta bayyana cewa wasu mutane masu zaman kansu ne suka ɗauki nauyin tafiyar, kuma ana sa ran jirgin zai tashi da misalin ƙarfe 3:30 na rana agogon Afirka ta Kudu, sannan ya isa filin jirgin Murtala Muhammad da ke Legas da yamma. Matakin na zuwa ne a yayin da ake ci gaba da nuna damuwar ƙyamar baƙi da hare-haren da ake kai musu da kuma tashin hankalin da aka haifar musu a Afirka ta Kudu. A baya, gwamnatin Najeriya ta kwashe fiye da 'yan ƙasar 1,400 daga Afirka ta Kudu a lokutan da aka samu irin waɗannan rikice-rikice. Shugaban Gini Mamadi Doumbouya ya kori sojoji da jandarmomin ƙasar sama da 170 bayan kama su da aikata laifin tserewa daga bakin aiki. Babu cikakkun bayanai game da hujjojin da suka saka waɗannan sojojin guduwa daga bakin aiki. To sai dai bayanai na cewa daga cikin sojojin da jandarmomi 173 da gwamnatin Gini ta kora, akwai Kwamanda Michael Lama, wani tsohon jami'i daga rundunar soji ta musamman na ƙasar, da shi kanshi Janar Mamadi Doumbouya ya fito daga gare ta. Kwamanda Lama na daga cikin runduna ta musamman da ta tsare tsohon shugaban Gini Alpha Conde yayin juyin mulkin da ya gudana a shekarar 2021, inda wani rahoto ya nuna shi zaune a bayan motar da aka yi amfani da ita wajen kama tsohon shugaban ƙasar. Yayin zantawarsa da gidan talabijin na ƙasar, kakakin gwamnatin Gini, Janar Amara Kamara, ya tabbatar da batun cire sunayen su waɗannan jami'an ƙarƙashin rundunar sojin ƙasar bisa kama su da aikata laifin tserewa daga bakin aiki. A 'yan shekarun nan Doumbouya ya dakatar da jam'iyyun siyasar ƙasar da dama. Haka ma tun a shekarar 2022 ya dakatar da duk wani gangamin yaƙin neman zaɓe. Kazalika an tsare shugabannin ƙungiyoyin fararen hula da dama, yanke hukunci akan wasu da kuma korar wasu daga ƙasar baki ɗaya. Tun a shekarar 2021 aka yi juyin mulki a ƙasar ta Gini bayan da Mamadi Doumbouya ya ƙwace iko a hannun tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde da ya shafe tsawon shekara 10 a kan karagar mulki. Daga bisani ya lashe zaɓe da kashi 80 na ƙuri'un da aka kaɗa a zaɓen shekarar 2025 da bayanai da ke cewa an tafka maguɗi a kai. Jakadan Iran a Rasha, Kazem Jalali, ya ce shugaban Iran Masoud Pezeshkian da takwaransa na Rasha Vladimir Putin za su gana a mako mai zuwa a gefen taron ƙungiyar haɗin gwiwar Shanghai SCO da za a gudanar a Bishkek, babban birnin Kyrgyzstan. Jalali ya bayyana cewa wannan ita ce ganawa ta shida tsakanin shugabannin biyu tun bayan da gwamnatin Masoud Pezeshkian ta hau mulki. Da haka ne muka kawo ƙarshen labarun namu, amma kuma kafin mu sallama ga maimaitawar muhimman kanunsu. An kashe mutane 10,000 cikin shekaru biyun farko na mulkin Tinubu. A yau Laraba ne ƙarin 'yan Najeriya 65 za su dawo gida daga Afirka ta Kudu. Shugaba Doumbouya ya kori sojojin Gini 170 saboda tserewa daga bakin aiki. Shugabannin ƙasashen Iran da Rasha za su gana mako mai zuwa. A madadin shugaban sashen watsa labarai da al'amuran yau da kullum Yahaya Abubakar. Ni Aisha Haruna Galadima da na shirya na gabatar ke cewa a huta lafiya.